Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. Tambaya akan addinin musulunci. Ya kamata ka san abin da za ka tambaya akan wanda shiga-shigan musulunci. Ba a tambaya akan sallah. Don saboda shekara 7 aka baka ka nemi ilimi akan sallah. Ilimin boko, a ce na yi shekara 7 ina karanta chemistry ko physics ko biology ko zoology, ka ce wai ban iya ba. Shekara 5 ne fa ina koyon aikin likita. A ce bayan shekara 5 wai ban ci jarabawa ba. To kuma wannan abin mamaki ne. Me yasa na shiga in je in aikin likita? To malamanmu suna kawo mana wulakanci, suna wulaƙanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ba su sani ba. Sun sa ku cikin duhu, kuma wallahi za ku yi nadama ranar tashin kiyama. Sallah ba a tambaya a kanta. Ba abin da Allah ya maka wanda ya fi falala da kuma buɗi in ban da sallah. Shekara 10 manzon Allah yana koya mana. Sai gashi wai kai baka iya sallah ba. To ba ta yiwuwa. Wallahi kowa ya je ya nemi littafin da zai karanta, ba kuma littattafan nan naku ba. Kuma wallahi an riga an baku a baya. Yanzu Majmu'ul Fatawa ta Ibn Taymiyyah 177,000 take. Ba mai iya saye. Muhalla ta Ibn Hazm dubu ko 150 ne ko 99,000 ne na gani a cikin Fawaid. To balle a ce Nailal Autar na Shaukani. Waɗanda littattafai da kuke karanta ɗan ƙanana, wallahi wuta za ku shiga. Ba a wasa akan sallah ba. Dan Allah ce wanda ya sallah akan yadda ya yi ta, to shikenan, alhamdulillahi, zai shiga aljanna. Amma wanda bai yi ba, shi ya ce ba ruwan shi. To kuma Allah ya ba mu, ya gwada mana cewa wanda zai shiga aljanna in bai yi sallah ba akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sabon shiga ne. Ko kuma ya yi ijtihadi ya kasa gane gaskiya, amma ba ta yiwuwa. Na biyu, ko sahabbai an gwada wa za ka saurara, an ce idan Abubakar ya ce magana, ya yi fatawa, Umar ya yi fatawa, to gaskiya ka tsaya da gare su, ba za ka samu canji ba. Amma mai muke yi, ba mu san ba wannan ma doka ba ta ruwaya. Ruwaya ya su tsaya ga mutane guda biyu. Kuma ka shiga cikin duk wani hadisi na sallah waɗanda manyan sahabban nan guda bakwai, kuma za mu ce guda shida maza, suka yi ruwaya, kaga ina bambancin yake. To ka tsaya kuma ga ruwaya. Naƙal shi ne rikicinmu. Naƙal, wane ne almajiransu? To wallahi ka bi sannu da almajirai. Kaga dai in kana karatu za ka cewa almajiran mutanen Madina ba su da gardama. Da wuya za ka ji an ce sun yi ruwaya da yawa. Nan ma su ma haka suke. Sai na Basara. To amma inda rikicin yake sai mutanen Kufa. Don saboda Kufa ba Larabawa ne ba. Su suna ƙarƙashin mutanen Faris ne da Rum, da mutanen Rome. Don saboda haka nan ne kuma aka fi karatun addinin musulunci, don saboda sai an koya masu. To idan ka ji an ce mutanen Kufa sun ce abu kaza, to ka bi sannu. Dawo ga Madina ko Makka ko Basara. Wannan shine zan ba ku shawara, jahilai. Malaman ku suna ɓatar da ku, suna so wasu sani. Ba wani magana, ba tambaya akan sallah. Ba tambaya akan azumi. Wallahi kowa je ya karatu, kuma wallahi mun riga mun tsere maku. Na ce ba mai iya hidda 177,000 zai ya sai Majmu'ul Fatawa ta Ibn Taymiyyah. Ba mai iya hidda naira 90,000 ya sai Muhalla. Balle a ce kuma ya sai kuma Nailal Autar na Shaukani. Balle a ce kuma ya sai kuma Zadul Ma'ad. To wallahi ku sannu.
An riga an bakku. Kun ƙi son addinin Musulunci, kun ƙi son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kun ƙi yin shugabanci akan sharuɗan manzon Allah da Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi kun shiga uku. Assalamu alaikum.